Baz ya samu, da Albani Muhammad Nasiruddin ya samu irinta, tsarki ya tabbata ga Allah. Halin da Albani ya samu kanshi, da Bin Baz irin shi ya samu kanshi a ciki, to da almajiri ne, sai dai jagora. Halin da Albani ya taso, da Bin Baz ya taso a wannan halin ko, almajiri zai zama mai yawo da gora har ya ƙare, saboda makaho ne, ya tashi cikin 'yan biɗa, 'yan al'ada, waɗanda ilimi bai dame su ba. To dama wasu waƙoƙi za a je a kai shi wurin wani malami ya koya mai, sai a bashi jagora, shi kenan sai su ci, sai su ƙare a haka. Ko kun fahimta? Akwai wani makaho a cikin Daurawa can anguwarmu. A lokacin da nake tallan kayan trader a kaina, fingo nake kai mai yake saye fingo. Ina ƙaramin wata ran sai ne in kawo mishi fingo, sai na kawo fingo. Fingo magani ne kamar kafin lake. Eh, to fengo na faɗa da Hausa da yayi. An fahimta? Da ya ɓare ya watsa a baki, sai ya furza, sai ce bai da kyau. Sai ce ka je ka duba takarda, za ka ga ba iri ɗaya bace da wanda kake kawo mini. Makaho ne, ya rasu, Allah gafarta mishi. Amma dubi abin da nake cewa, ɗanɗana maganin ne, amma sai yake ce mini tun da ni mai ido ne in je in ɗauki kwalin da na saba kawo mai da kwalin na yau. Da na duba sai na ga ba iri ɗaya ba ne, ashe jabu ne suka yi. Yanzu wannan mai hazaƙa ne, da cikin malamai ya taso, ba mai yiwa shine Bin Baz ɗinmu. To amma kaga da gora ya mutu da jagora, ko ahalari bai iya ba, bai iya komi ba. Kun ga waɗannan makafi da suke yawo a gari, da waɗannan guragu da ke yawo a gari, mai yiwa da a America suka taso ko da lecturori ne a polytechnics. To saboda haka yanayin inda ka taso yakan taimaka maka. Da wannan barin ba ku shawara: kar ka taɓa zama inda yake ba a promoting ilimi, ‘'ya'yanka duk lalacewa za su. Duk inda ba a shagalin ilimi ko, ka tashi ka bar anguwar. Kar ka damu ko nawa ka taya gidanka siyar, kar ka damu, ka tashi ka bar anguwar. Ina gaya muku wannan ita ce gaskiya. Idan ka tashi cikin mutanen da suke sha'awar ilimi, za ka yi sha'awar ilimi. Idan ka tashi cikin mutanen da suke sha'awar kasuwanci, za ka yi sha'awar kasuwanci. Idan ka tashi cikin mutanen da suke sha'awar noma, za ka yi sha'awa. To don haka ku rinka fahimta. Yanzu misali, idan ka rasa abin yi ko, ka tafi fizar ka rinka zaman hira da la'asar ɗin nan, irin lokacin da za ga ana kawo musu balan, ka rinka zuwa kana hira a wurin. Kana nan za ga ka fara kasuwanci in kai ma'aikacin gwamnati ne. Amma ka tashi daga aikin gwamnati, an je an taru a gindin wani wuri na hira, an zauna, duk 'yan boko ne 'yan uwanka, to za ku yi nadama in kuka ritaya. Amma an ka rasa wurin hira, ka gama aiki ko, to tafi fizar ka zauna cikin su, ka yi abota, ka shiga cikin su. In ana hira ka rinka kutsawa. Kana nan wata ran za ka ji wani ya ce ka kawo 100,000, za a rinka juya maka. Kafin wani lokaci sai ka zama ne, sai su juya tunaninka, sai zama irin nasu. Sai ga da kanka ka ce za ka bar aiki, za ka dawo nan, saboda wal akhiratu khairun laka min al-ula. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Yace wa kana hafizan li kitabillah, ya haddace littafin Allah.